من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Yusuf. A jiya mun tsaya aya ta 42 daidai, inda Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya faɗa wannan ɗaya daga cikin waɗanda suka zo suka masa tambaya a cikin kurkuku na wani mafarki da suka yi, suna buƙatar a musu fassara ta wannan mafarki. To wannan mutum guda ɗaya da ya zama cewa a ƙa'ida ta fassara mafarki, wanda kuma shi Annabi Yusuf annabin Allah ne, zai tsira ba za a kashe shi. Ya ce da shi, uzkurni inda rabbika, ka ambaci sunana wurin mai gidanka shine sarki, ka faɗa masa labari na. Kamar duk abubuwan da ya faru ɗan adam ya manta. Fa ansahu shaytanu zikra rabbihi, shaytan ya mantar da shi tunda yanzu buƙatarsa ta me ta biya. Amma lokacin da ya mafarki a bai manta ba, da yake buƙatar fassara mafarkin bai manta ya zo gurin Annabi Yusuf ba, domin shi mutumin kirki. Ɗan adam mafiya akasari baya manta buƙata, amma mafiya akasari ɗan adam yana manta godiya ga wani aikin alherin da aka yi masa. Illa ma rahima rabbi. Ba a rasa ɗaiɗaikun mutane waɗanda za ka samu cewa su kuma waɗannan abubuwan ƙanana ba su manta su. Na kawo mana hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda manzon Allah yake cewa duk wanda aka aikatawa aikin alheri to ya ba da tukuici, bi ma'ana ya rama. Shi aikin alheri rama shi ake shi, aikin sharri kuma yafewa ake. To sai ka zama cikakken mutum. Shi yasa kada ɗan adam ya maka alheri a duniya wai ka ce kai ba za ka rama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya babu wani ɗan adam da yake bin shi bashin alheri ba a yi shi ba. Da waɗanda suka taimaka masa a lokacin jahiliya, da waɗanda suka taimaka masa lokacin da yake buƙatar taimakon al'umma, babu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai maida masa abin da ya fi taimakon da ya masa alheri ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ake so a ga mutum, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To amma idan Allah tabaraka wa ta'ala ya nufi za ka sami biyan buƙata kuma lokacin abu yayi, to sai kaga abubuwa da dama sun faru. Yanzu abubuwa ne za su faru. Annabi Yusuf cikin kaddarar Ubangiji zai fito daga cikin prison kuma zai zama wani a duniya. To amma Allah tabaraka wa ta'ala, al'amarin Allah, sai kaga an sanya asbab masu ɗumbin yawa. Shi yasa ba komai ba ne kawai zaka ga ya faru. A'a, zaka ga wasu abubuwa na matakai na rayuwa suna ta faruwa. Wani sai ka tarar rayuwarsa ita ce tsirarka, wani mutuwarka shi zai kawo ɗaukakarsa, wani mutuwarsa ya kawo ɗaukakarka, wani rayuwarsa za ta kawo taka, wani talaucewarsa sai ka ga ya kawo wani dalilin zuwanka, wani kuma arzikinsa sai ya kawo naka. Amma kuma duk da haka babu wanda arzikinsa da talaucinsa yake ɗamfare da alherin wani, babu wanda kuma mutuwarsa da rayuwarsa take ɗamfare da wani. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Sai dai akan babi na sabbabi sai ka tarar wasu abubuwa suna ta faruwa. Ɗan adam yana zaune sai ga wani abu ya faru. Kana zaune sai a zo a ce da kai, Allah sarki, ina wani da yake kaza, ai wani abu ya faru yanzu baya gurin, baya gurin saboda Allah kuma ya kaddara kai za a kawo gurin. To wannan shine yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake al'amuransa. Kada ka ɗauka a matsayinka na ɗan adam wai kawai in abu zai faru kawai shikenan sai ka ga abu ya zo daga inda ma amruhu idza arada mai shi an ayyakula lahu kun fayakun, shikenan kawai sai abu ya faru. Shi yasa daga lokacin da ka ɗaga hannu ka ce ya rabba amma kaza, ai sai ka fita.
Suka ce idan ka karanta idza waƙa wanda aka ce tana maganin talauci, ai sai kai kuma idza kafa, sai ka fita kuma. Idan ka fito sai ka riko bil asbabi, kan nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya maka buƙatar ka ba dan aikin ka ba, domin an kaddara maka cewa wannan abin naka ne. Haka al'amarin Ubangiji yake. Na faɗa muku Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya zuwa kawai ya ɗauko Annabi Yusuf daga wannan prison ɗin ya fito da shi, ko ba shi kenan ba? Kuma wannan maganganun da aka faɗa, Allah na da dama ya mantar da kowa wannan magana a zuciyarsa. Ko Allah bai da dama? Yana da shi. Shi ikon Allah ya fi komai ai. Idan Allah ya ga dama, wannan maganar da aka ce an zarge shi da yayi kaza, wannan ta yi kaza, sai Allah ya mantar da labarin a cikin duniya. Allah ya isa ya haka, ya ma fi ƙarfin haka, don babu abin da ke gagarar Ubangiji. To amma ba haka Allah yake al'amarinsa ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shi Allah alimun ne, mai ilimi ne kuma Hakim. Al'amarinsa akwai hikima a ciki. Daga cikin hikimarsa za ka ga an samar da abin da ido da hankali yake iya gamsuwa da shi. Kana kallon sa a idanu kuma hankalinka zai baka lallai ga yadda aka samar da shi, domin ya zama ibra gare ka kuma ya zama ibra ga al'ummar da za su zo bayan ka. Bari mu gani. Annabi Yusuf zai fito daga prison, amma abubuwa za su faru. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qala al-malik.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Wato abubuwa da dama suna ƙunshe cikin wannan aya na hankali. Kun san da aka ba da labarin kissa ta Annabi Yusuf, Allah ce ma kana hadisan mai yuftara, ba ƙirƙirarren labari ba. Wato suratul Yusuf cike take da darasi na rayuwa gaba ɗaya. Wannan darasin talaka zai more ta, mai arziki zai mora, ‘yantaccen mutum da bawa za su more ta, mace da namiji za su mora, mai mulki zai more ta, wanda ake mulka zai mora. Babu wani abu a rayuwar ɗan adam wanda zai taimakawa bil adama ya tafi a kan seti face suratul Yusuf ta yi filla filla da shi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya sai ya ba da labarin wani mutum ne guda ɗaya, annabin Allah. Daga farkon rayuwarsa sai aka gangaro zuwa ga lokacin ɗaukakarsa, sai aka ce ɗan adam karɓi wannan ya ishe ka. Mu kuma yanzu gashi muna karantawa, amma kada ku manta, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ana buƙatar ka yi tadabburin Qur'ani, kai ka yi tunani, ka fahimci me yake ciki da kuma bayanansa, ko zuciyarka an sa makulli an rufe ne. In dai zuciyarka a buɗe take, ka yi tadabburin Qur'ani, za ka ga abin mamaki. Mu ɗauko darasin. Wa ƙala maliku, sai sarkin ya ce, inni ara, ni na yi mafarki. Kun san wa ya tashi mafarkin? Sarki ne. Idan ba sarkin ba ne ya yi mafarkin, wani ne, da maganar mafarkin ba za ta yi ƙarfi ba. Annabi Yusuf zai fito, amma wanda zai mafarkin sarki ne. Shi al'amarin Allah kenan. Inda wani bawan sarki ne ko kuma wani bafade, ba za a ɗauki abin da matuƙar mai mahimmanci ba har a damu da fassara mafarkin. Allah tabaraka ta sarkin da kanka za ka yi mafarkin. Kuma idan kai mafarki, duk yadda kake a duniya, akwai mafarkin da kake buƙatar fassararsa. Ko da ko al'umma sun ce da kai ba komai, za ka ga baka da nutsuwa. Domin sai an fassara mata ita kafin hankalinka ne ya kwanta, musamman mutumin da Allah ya ɗauki mulki ya bashi. Don duk mutumin da aka ɗauki mulki aka bashi, idan ya mafarki ya ji tsoro a mafarkin, babban abin da yake tsorata a kai kada wannan mulkin nasa ne ya kubce. To shi kuma zai ɗauki matakai. Annabi Yusuf na firzina, sarki na kan kujerar mulki.
Ya yi bacci a kan gadon mulki, amma a cikin baccinsa a nan hilli na wannan matsalar Annabi Yusuf take wanda yake cikin prison. Al'amarin Ubangiji. Wa ƙala maliku, sarki yake cewa inni ara sab'a baqaratin, ni na ga saniya guda bakwai simanin masu kiba masu mai, ba kafin zuru ba. Shanu ne wato ainihin guda bakwai masu lafiyayyu, masu kiba, masu mai, wanda duk mutum in ya kalle zai ce wannan saniya ce. Ya akuluhunna sab'un ijafun, sai na ga wasu shanun su kuma ramammu ƙeƙasassu. Bahaushe na kira irin wannan kafu zuru, yana tafiya ka ce iska za ta make shi ya faɗi ko ina majina. Yaga su ma guda bakwai suna cin waɗannan masu ƙiba. Da mamaki yanzu a zo a ce ramamme wanda shi kuma yake buge mai ƙiba. Ka ga mutum duk girmansa ya kai girma, sai ka samu wani mutum ɗan tsito, sai ka ga kawai ya tura ƙaton ƙaton ya faɗi. Dole ka buƙaci a ma bayani. Wanda kuma ɗabi'a ta halitta, saniya ba ta cin nama. Amma sai ga sarki ya mafarki ya ga saniya tana cin naman ‘yan uwanta saniya. Kuma irin wannan nama da take ci wani irin nama ne na saniyar da a ɗabi'a ta fi ƙarfinta. Idan aka gwara wannan faɗuwa za ta yi, wanda aka fi ƙarfin ita ce take cin wacce take da ƙarfin. Duk mutum mai hankali zai san lallai akwai abin mamaki da kuma lura a cikin wannan zancen. Ba kawai waɗanda ya gani a cikin mafarki ba. Wasa ba a sun bulatin, sai kuma ya ga zangarniya kamar na dawa ko kuma na gero tumu ko kuma abin da ya kama da haka, sai ya gansu su ma guda bakwai hudurin su kuma ɗanyaye waɗanda sun cika. Wa ukura ya bisatin, sai kuma ya hango wasu daban su kuma a bushe. Wasu malaman suka ce waɗannan busassun su suka rinka cin gyaɗanyan. Ina fata an fahimta, kamar kenan ma'anar da aka kawo ta baya na wancan ta cinye wancan, to haka ita ma busasshiyar me zangarniya ta cinye ɗanyen zangarniya. Ya ce akwai matsala. Idan sarki ya isa sarki baya abu shi kaɗai, yana tara ne al'umma ne. Idan shugaba ya cika shugaba, idan zai ɗauki mataki ba a ɗaukar mataki shi kaɗai, yakan tara al'umma ne ya ce su zo su ba shi shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake ce da shi wa shawirhum fil amri. Kai ne annabin Allah, kuma duk cikin annabawan Allah babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, amma Allah ya ce da manzon Allah wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsa a cikin al'amura. Kuma da aka tashi yabon mumunai Allah yake cewa wa amruhum me shura bainahum, al'amarin su tsayawa ake ayi shawara. To ita kuma shawara idan aka yi ana iya ɗaukar ta wani a aje ta wani, wanda aka aje tashi ba ana nufin mutumin banza ba ne, a'a haka shawara ta kama. Wani lokacin kai da ka kawo shawarar kuma sai a wayi gari ra'ayinka za a ɗauka. Wani lokacin kuma kai da ka kawo shawarar sai a wayi gari ra'ayin wasu ne za ka ɗauka ba taka ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai zu ra'ayin ne sadid, ra'ayin manzon Allah daidai yake, dan la yantiqu anil me hawa. Amma manzon Allah idan aka zo al'amari na duniya yakan nemi shawara. Hibbani ibn Munzir da aka zo wani filin yaƙi, sai da aka wayi gari manzon Allah sama ya ce a zauna a wannan gurin, yana kallo gurin da zai taimaka wa sojoji wajen samun mafakar cin yaƙin. Sahabin ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullahi, wai wannan gurin da kake zaune Allah ne ya umarce ka da a zauna a gurin? Su kuma sahabbai idan aka ce Allah ya ce sun ajiye ra'ayin shikenan sam'an wa ta'a. Ya ce umarnin Allah ne ya Rasulallah Aka ce ka zauna a wannan gurin, ko kuma a'a, alharbu min kaliwal makida, wani irin tsarin yaƙi ne da kuma tsara iyawa da makirci na yaƙi shine wannan ka tsara, ko kuma a'a, umarnin Allah ne? Manzala yake cewa ba umarnin Allah ba ne, ni dai ina kallon wannan gurin da ya kamata mu zauna. Sai ce ba Rasulullahi, mu bar gurin nan, wannan gurin ba manzili qitalin ba ne, ba strategic place ba ne na yaƙi, mu bar gurin nan. Manzon Allah ya ce to, ya tattara gaba ɗaya suka bar gurin. Na san wani zai iya magana ya ce, ah, manzon Allah ya bar gurin? Sai ya ce eh, manzon Allah ya aiki da alƙur'ani ne. Allah ya ce da shi wa shawirhum me fil amri, ka nemi shawararsa cikin al'amari. Wannan shawarar da ya nema sai ta zama masa amfani. Bilkisa muna kiranta mai gadon zinari. Lokacin da aka zo mata da saƙo, tsuntsu ya zo, alhuda-huda ya jefa musu saƙo. Ta tara al'ummata, ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim, an aiko min da saƙo, wani saƙo ne a littafi ko takarda mai karamci. Domin da ganin rubutun da kuma tsarin magana na san wannan mutumin ya isa mutum. Domin daga magana mutum kake iya gane waye shi. Amma abin da aka rubuta innahu min Sulaimana, cewa aka yi wannan saƙon daga Sulaimana ne, wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, yanda al'amarin yake mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ta'alu alayya, kada ku wuce gona da iri a kaina, duk abin da na ce ku bi, wa atuni me musulmin, ku zo mun kuna masu miƙa wuya yau. Ta ce ga takardar da aka turo. Wallahi Bilkisa tana da ƙarfi, kuma tana da ƙarfin mulki. Alhuda-huda lokacin da ya je, kun ji saƙon da ya kawo ai. Ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Ya ce da Annabi Sulaimanu, wallahi na hango wata mata tana mulkar garin Saba'i, kuma an ba ta komai. Duk wani abu da ɗan adam yake buƙata a bashi, matan nan an bata. An bata mulki, an bata ilimi, an bata dukiya, an bata lafiya, an bata hankali, an bata al'umma, an bata ƙarfin soja, an bata ƙarfin tattalin arziki. Menene bata da shi? Amma lokacin da abin nan ya zo mata, ta ce ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri, ku zo nan ku bani fatawa cikin al'amari. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Ni da kuke kallo ba na yanke hukunci akan komai a duniya sai in kun zama shaida. Ku zo ku faɗa mana wai ya za'i. To amma ka san su da zafin su suka kawo shawarwarin su, suka ce su nahnu ulu quwwa ulu ba'sin shadidun wal amru ilayki, mu fa muna da ƙarfi, muna da sojojin mu, sojoji ne masu ƙarfin tsiya, ba ƙasar za ta gagare mu. Al'amarin na zuwa gare ki, ki duba menene umarnin da ake ba mu, menene ya daidai sai mu bi. Amma ita ba irin su bace, da an gaya mata wa utiyat min kulli shay, amma ta nemi me shawara, sai da aka tattauna. Kada ta ce da su innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyya wa nadiratun bima yarji'ul mursalun. Ce da abin da zami yi, kun ga irin wannan sarakunan, kai, in suka shiga alƙarya lalata ta suke, maɗaukaka za a mai da su makaskanta, haka suke aikata. Bari mu aika masa da saƙo mu ga ko kwaɗayayye ne, in kwaɗayayye ne mun gama da shi. Bari mu aika masa da saƙo wanda muke kira hadiyatul ummal, bari mu aika masa da saƙo mu ga wani saƙo zai dawo mana da shi. Ku je ku aika masa da kuɗi, a aika masa da dukiya, mu ga me zai yi. Idan ya karɓa mun san mun fi ƙarfinsa, za mu dara garin. Domin daga lokacin da aka samu sarki ya karɓi rashawa, to mutanen garin sun fi shi iya karɓa. Da an shigo garin ba za a kashe kowa ba, sai a tattara manya-manyan garin, sai a ba su kuɗi, sai a shigo a kamo shi. To wa'annan suna daga cikin abebaɗai wa'anda ɗan adam ya kamata ya lura da shi. Neman shawara. To shi ma haka wannan sarkin lokacin da ya wannan mafarkin sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan fada, aftuni fi ru'yaya, ku ban fatawa.
A faɗa min ya za a yi, a gaya min menene fassarar wannan mafarkin nawa. In kuntum lirru'ya ta'barun, idan dai ku kuna da fassara da kuma ilimin sanin fassarar mafarki. Kun san matsalar su? Daga lokacin da aka kawo maka bayani a matsayinka na mutum, me ya kamata ka yi in baka sani ba? Sai ka ce ka bari a je a nemo waɗanda suka san abin. Kaga ai shi Fir'auna lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo masa da mu'ujiza wanda a jahilcin Fir'auna da yake ɗauka ilimi ne, sai ya ce sihiri ne. Sai ce mu ma za mu zo maka da sihirin da ya fi wannan. Ƙarshe me aka ce? Aka ce wa ba'ath fil madainin hashirin ya atuka bi kulli mai saharin alim. Ya ce abin da za a yi, bari mu tattaro maka waɗanda suka fi ka sihiri. To shi kuma Fir'auna sai ya ce to bari a kawo irinsa. Su kuma waɗannan almala'ul a'ala na cikin wannan fada sai aka samu matsala. Maimakon su ce a tattaro masu irin ilimin mai mafarki a zo da shi, sai suka ƙi. Sai suka nemi su ba da ansa, kuma ansarsu sai suka faɗi. Wannan faɗuwar sai ta ba da dama ga wani. Shi sa ita a rayuwa daga lokacin da baka san abu ba, me ya kamata ka ce? Ban sani ba. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce da mala'iku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da su ga suna ne, an bi'uni bi asma'i ne haula'i, ku ce ku ba mu labari da suka ce kai Allah la ilma lana illa mi ma 'allamtana. Allah ai ba mu da ilimi sai abin da ka koya mana. Yanzu kenan sun yarda ne ba su sani ba. Sai aka ce to Annabi Adamu ka zo nan, kai kuma faɗa musu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum bi taktumun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Adamu kai kuma ka ba su labari. Amma su mala'ikun ba su faɗa ƙasa ba. Kun san me yasa? Saboda lokacin da aka ce da su sun sani, suka ce ba su sani. Shi kenan sai aka sallami komai. Sai kuma aka buƙaci wanda ya sani ya sanar da su. Sai suka fahimci lalle akwai wani ilimi wanda ba su da shi. Amma su waɗannan mutanen da aka ce da su kun san kaza, me ya kamata su ce? Ba mu sani ba. Ko kuma abin da ya fi dacewa, bari mu nemo waɗanda suke da fassarar me mafarki. Amma bari in gaya muku al'amarin Allah. Idan al'amarin Allah zai faru, ɗaukakar wani ta zo, tsirar wani ta zo, sai an dinga yin kurakurai a bisa tsari na Ubangiji wanda zai ba wannan bawan Allah damar ɗaukaka ko kuma fitowa ɗin. Wala Allah da an tara jama'a sai ka tarar kaza ne, ko kuma an yi wani abu sai suka ce a'a ga ansarsu. Me suka ce? Ƙalu abgasu ahlam.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Ƙalu sai suka ce abgasu ahlam. In aka ce da ku ahlam, mafarki ne wanda baya ɗaukar ma'ana. Kun san mafarki daga ruhi yake na mutum ai. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ne yake ɗaukar rai yayin mutuwarta. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ɗaukar rai lokacin da kake bacci. Idan kai bacci baka san abin da kake ba, kamar ka mutu. Ran yana wurin Ubangiji. Malamai masana ilimi na ruhi na ɗan adam sai suka ce lokacin da ran ɗan adam yake cikin sammai, domin Allah ya ɗauke ta, tana tafiya. Idan ta samu istiƙirari, to duk mafarkin da ta yi lokacin mafarkin gaskiya ne. Amma lokacin da ran take tafiya sama, ina fata an fahimta, a wannan lokacin ba ta da kariya, da haka za ta iya alaƙa da shaidanu. To su kuma shaidanu za su yi ta mata nuna mata wasu abu baɗe takhilat, suna wasanni da ita. Shi yasa duk abin da ta gani za ka tarar wannan bai da ma'ana. To daga lokacin da kuma aka sako ran take towa za ta koma jikin bil'adama, suka ce a wannan lokacin ma shaidanu suna da yadda za su yi mu'amala da ita. Shi yasa mafiya akasari mafarkin farkon bacci Da mafarkin da aka yi a ƙarshen bacci, ana gama shi ana farkawa, za ku tar mafiya akasari ba a ɗaukar ma'ana ta mafarki, domin a wannan lokacin yana da alaƙa da shaidanu, za su iya ta'ammali da shi. Amma a lokacin da ran take can sama an riƙe ta, to kuma a wannan gurin shaidan bai isa ya zo ba. To kuma akan iya samun ma'amala da kuma haɗuwa tsakanin rayuka iri-iri. To lokacin ɗan adam zai ta mafarki, yana ganin wasu abubuwa har ta kai gaci, ka ga cewar an nuna masa wasu abebaɗan da za su amfana masa a duniyarsa. Amma dai sai in ya farka an samu ma'abota fassara mafarki su fassara masa, su gada masa wannan amfani ne gare ka, wannan kuma cutarwa ce, domin ka ɗauki mataki. To muka ce da ku wannan mafarkin a bugasa a halam ne, shine mafarki ne a halam, mafarki ne na shaidani wanda ba shi da alaka da me, da gaskiya a cikinsa. Wayannan kuma ya zama shafshe-shafshe mafarki ne bai da ma'ana. Wannan shine abin da suka so su faɗa. Ƙalu suka ce a bugasa a halami, nan take su rusa mafarkinsa, sun nuna mafarkin bai da ma'ana. To maimakon kuma su fito su nuna ba su sani ba, inda sun ce ba su sani ba sai a nemi wanda suka sani. To amma sai suka nuna su sun sani, domin ilimin sun sani ɗin da suka faɗa shi ne ya sa abin da suka yi zan kuskure, don ba su sani ba. Amma shi kuma sarkin da ya wannan mafarkin ya san mafarkinsa akwai ma'ana a cikinta. Kamar baka da lafiya ne ka je gurin likita ya baka magani ya ce ka warke, kai ka san baka warke ba. Za ka ji likita ya ce you are okay, ka ce mala adalla ya haƙuri, I'm not okay. Amma dai gashi nan duk an yi test komai da komai, wannan test ɗinka ne, amma ni ina jin rashin lafiya a ciki. To haka lokacin da ɗan adam ya yi mafarki aka yi masa fassara da ba daidai ba, ko aka watsar da mafarkinsa a matsayin ba ta da amfani, har abada ba zai samu mai nutsuwa ba. Kuma idan ka bashi fassara wacce take ba ta daidai ba, shi ma sai ya ji babu mai nutsuwa. Amma kana faɗa masa abin da daidai ne, za ka ji ya dace da abin da yake damunsa, sai ka tarar ɗan adam ya ɗaga. Shi yasa lokacin da aka yi wa sarkin nan fassara mafarkin na gaskiya, ai bai Musa ba. Domin ana faɗa maka gaskiya malam, ka san gaskiya ce, sai dai ke ƙoƙari ka kauce mata. To shi yasa wannan sarkin bayan ya tambaye su sai suka ce a gasu a halam, suka ce wannan mafarkin nasa shiriri ta mafarki ce, mafarki ne daga shaidani, ta haka wannan ba mafarki ba ne mai ɗaukar ma'ana. Suka ce wa ma nahnu bi ta'wil ahlam bi alimin, mu kuma mu fassara mafarkin da yake shiriri ta shaidanci ba mu da ilimi akan wannan. Da haka ya za mu zo mu fassara maka mafarkin da baya ɗaukar ma'ana? Manzala ce alhilmu min ash-shaytan. In ka ji an ce alhilmu, mafarkin da yake cakuduwa da shaitan ne kawai. Wannan mafarkin bai da ma'ana. A haka suka gaya sarkin, amma sarkin bai gamsu bai. Jahilcinsu ya fito fili. Yanzu sarki yana da buƙata, wa zai warware masa me matsalarsa? Don yanzu sarkin na cikin matsala. Wani lokacin mutum zai ce da kai me matsala a nan don kai mafarki? A'a, matsala ce. Shi yasa mafiya akasari idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka ka, ya mai da kai mutum, to wala Allah abin da yake damun ka, in aka je aka samu wani sai ka ga shi abin ma dariya yake yi a kansa. Wani zaka ji ya ce da kawai wallahi yana cikin damuwa, me yake damun ka? Cewa matarsa kwana biyu ba ta masa magana. Shi kuma wannan ya samu matarsa ya mata mugun duka. An gane me nake nufi? Shi ba ruwan shi. Da haka lokacin da kace cewa matarka ba ta ma magana, sai ka jira ta kallon ka, oh, shi kuma wannan wai ka ji abin da yake damunsa kenan. Idan ma ya tashi sai ya riƙa gaya mutane ku dube shi ba, wai matarsa wai dan ba ta masa magana shi ne problem. Ni na kashi da ba ta yi. To saboda kai a irin iliminka da kuma kwakwalwarka da tunaninka kai haka kake. Shi kuma a kwakwalwarsa na masu seti na kuma wanda yake babba ne a duniya mai hankali, shi kuma wannan abin ya ishe shi damuwa, domin matar ita ce yake buƙatar ta domin a tattauna al'amuran rayuwa kuma ya samu sauƙi na haya gagga da yake samu a waje. Kai kuma matar ka dama kai ma baka kyautata mata ba, ita ma bata kyautata maka ba, duk haka ake.
Duk wanda ya samu sa'a sai maki wani. Sai suka ce ba su da ilimin fassara adgasa ahlam. Tabbas na faɗa muku ranar, akwai tabbas adgasa ahlam, akwai abaibaɗe waɗanda yake ba sa ɗaukar fassara mafarki. Na ba ku labarin zamanin manzala, wani ya ce ya ga kansa ya gutsire, kansa ya tafi a guje, yana ta bin kan, ya ce amma fassara ce Allah kafara, ka daina ba da labari, ce la tukbir bi talaqubi shaytani bika fil manami, ka daina ba da labarin wasan da shaytan yake maka a cikin bacci. Wannan ai wasan shaytan ne. Kaga kenan ran ta samu alaka da shaytani. Akwai kuma abubuwan da damun ka yake yi sai ka gan shi a cikin mafarki. Ka ci wake ka kwana cikin dare baka sha ruwa ba, haka ne? Kamar inda wani ya zo ya ce na so ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce to shi dai mafarkin annabi yake so. Aka ce to abin da za a yi, ga wake ka ci. Ya ce ka ci waken, in ka gama ci kar ka sha ruwa. Ya ce shi kenan. Ya ci waken bai sha ruwa ba, ya je kwanta. Da daddare bai ga annabi ba, sai ya rinka ganin ruwa kawai yana zubowa daga sama, yana ta kai baki yana ɗiba ruwa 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 ruwa. Tashi gari ya waye, ya ce malam fa an samu matsala. Ya ce wala bai ga annabi, ruwa ya gani. Ya ce dole ka ga ruwa saboda shi yake zuciyarka. To daga lokacin da ka sa annabin Allah shi ma me a zuciyarka da gaske shi yake zuciyarka, za ka yi mafarki za a gan shi. Ina fata an fahimta. To akwai wasu abubuwa waɗanda yake ɗan adam kawai abin da ke zuciyarka ne. To wani ma hirar da aka yi ne, ina fata an fahimta, sai ya tara bayan ya yi bacci sai ya ga hirar tana zo masa. Amma na faɗa muku, mafarkin da ke ɗaukar fassara shine mafarkin da aka ɗauko shi tiriyan tiriyar har ƙarshe, ana ba da labarinsa daga farko zuwa ƙarshe ba a yi kuskure ba. Idan aka zo wata gaba ta katse, ba a iya sanin me aka faɗa a gurin ko me aka yi a gurin, farkin fassara mafarkin ya me ya faɗi. Dama ta samu. Kun ga duk waɗannan abubuwan? Yanzu bari in tambaye ku, da mutanen nan sun ba da ansar mafarkin nan, Annabi Yusuf zai fito ko zai fito ba? Amma kaddarawa ta Ubangiji aka ce ba su isa su ba da ansar ba. Al'amarin Allah kenan. Ba ma wai ansar ba, ai za su iya ƙarya, ba su isa ma su yi ƙaryar ba. Na biyu, babban ƙaryar da za su yi, jahilcinsu zai fito fili. Na uku, sarki zai shiga cikin damuwa. Na huɗu, zai nemi wa zai warware masa ne damuwa. Daga lokacin da ɗan adam ya shiga cikin ainihin damuwa, to duk wanda ya warware masa damuwa shi a wurinsu wannan mutum mutum. Shi yasa aka ce daga lokacin da zo ka samu ɗan adam da kaya a zaune, za ka samu mutum da kaya a gabansa ya aje, shi kuma ya tsaya ce da kai a karmi kalla malam dala zo ka taya ɗora min kaya haka. Suka ce in ka ɗora masa ba zai san kimar ba, amma in ka samu yana ƙoƙarin ɗauka, yana gumi, ya kinkimi kayan, kayan ya koma ya zube, ya zo ya ce bawan Allah ka taimaka min, sai ka zo ka haɗa kayan, ka ɗaga masa kayan, ka ɗora masa shi a ka, duk inda ya ganka yana mutunta ka, domin ya san kame ka taimaka masa. To yanzu sarki ya shiga cikin damuwa, an kushe, an ce ma mafarkinsa ba komai ba ne, da ciwo. Shi sa idan mutum ya zo maka da damuwa, kar ka gaya masa damuwarsa ba komai ba ce, a'a akwai damuwa. Idan mutum na cikin damuwa, malam yana da damuwa, a yadda cewar akwai damuwa, kuma a yadda yana da ciwo. Ai likitoci suna nan gurin za su iya gaya mana magana. Za ka ji wani ya zo asibiti ranga-ranga shi bai da lafiya, amma ba lafi zuciyarsa ce ko take gaya masa bai da lafiya. Idan ka zo ka ce da shi lafiyarsa lau, kun samu matsala da shi, ya dinka rashin lafiya kenan har ta zama ta gaskiya. Da haka sai likita ya rasa yadda za a yi, sai ya nemo dan paracetamol, ya nemo sauransu, wani lokaci ya dan samu dan ruwa ma, sai a ce bari a ma allura, an gano ma matsalar, sai a tsira maka allura, sai a ce ka dan kwanta, sai ya sha paracetamol, in ya tashi sai ya ji ya kanye wace lana ji shi wasai. Saboda abin da yake jin daɗi shine yanzu an yadda yana da matsala kuma an warware masa ita. Amma ka zo ka ce mutum bai da matsala, akwai matsala. To shi sarki na da matsala, waɗannan mutane kuma sun ce sarki bai da matsala. Sarki kuma ya shiga cikin damuwa. Wanda yake shayar da sarki giya ya san sarki na cikin damuwa, domin shi ne yake kusa da sarki kullum. Wa qala allazina ja minhuma,
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Wa qala alladhina ja minhuma, wannan mutumin da ya tsira a cikin mutanen nan guda biyu da suke kurkuku tare da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda aka ce amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, shi wannan ya tsira. Amma fa ku gane, Annabi Yusuf ya ce da shi uzkurni me inda rabbika fa ansahu shaytanu me zikira rabbihi falabisa fi sijni me bid'a sinin, shekara kusan 7 yana prison saboda wannan ya manta. Amma yanzu bukatarsa ce, yanzu yana so ya zama mutum. Tun da yanzu yana so ya zama mutum kuma zai tuna. Amma lokacin da zai mayar da alheri ya manta. Amma yanzu kuma zai nuna sarki waye shi, zai warware wa sarki matsalarsa domin ya samu ɗaukaka ta mukami. Yanzu ya tuna wannan da ya ce ka ambata na wurinsa, domin shi an fassara masa mafarki kuma ya zama gaskiya. Yanzu tun da ko an fassara masa mafarki, mafarkin ya zama gaskiya, wannan mutum yana da tabbas wannan mutumin zai iya fassara mafarkin sarkin nan da aka ce sarkin mafarkin bai da ma'ana. Wa qala alladhina ja minhuma, wannan mutumin da ya tsira daga cikin mutanen nan guda biyu sai ya ce wa dakara ba'da ummatin, bayan ya yi tunani ba'da hinin, bayan dan wani lokaci, lokacin sai ya tuna. Okay, kun gane? Ba fa haka ya ce ba, ina ba ku abin ne a ma'ana wanda haka dan adam zai bayan ya tunani da karɓa da ummata ya ce kai a'a, na tuna fa akwai wani mutum kaza da muka zauna a prison, ya yi min kaza, ya min kaza, ya min kaza. Yanzu ya tuna da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Don ku gane cewar ya manta da Annabi Yusuf duk da zaman da aka yi, domin yanzu shi ya shiga cikin fada, ya shiga cikin ni'ima, ya manta wanda ya taimaka masa, ya manta saƙon da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya aiko shi da shi, ya manta. Amma yanzu buƙatarsa ce, tunda duk manyan fada an kasa. Wa qala allazina jaminhuma, wannan mutumin da ya tsira daga cikinsu sai yake cewa wa dakara ba'da ummatin, yayi tunani bayan wani lokaci ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi. Bai ce Annabi Yusuf zai ba ku labari ba, ya ce ni unabbi'ukum bi ta'wilihi, ni zan ba ku labari da fassara mafarkin, in ji shi shi. An fahimta magana? Yanzu shi ne zai bayar, ba Annabi Yusuf ba. A bashi shi zai iya. Me yasa zai iya? Saboda yanzu ya tuna Annabi Yusufu. Yanzu nan zai koma gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya taimaka masa kamar inda ya taimaka masa a baya, saboda bukatarsa. Dan adam kenan. Amma duk da wannan, kada ka zo ka ce ba za ka yi mu'amala da mutane irin wayannan ba. Haka mutanen suke, kuma haka za a ci gaba da mu'amala da su. Sai dai ɗaiɗaiku za ka samu wasu kuma sun zama daban, wasu kuma za ka samu ba irinsu ba ne. Allah Ubangiji mana jagoranci. Ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, ni zan baku labari da fassara mafarkin da haka fa arsilun, fa arsilun, ku aika, ku aike ni kawai, ku aike ni, ku ce ku banda zan je wani wajen dawo. Ai zai je wani wajen malam ko yanzu zai je, saboda mutum ne, yanzu zai je saboda yanzu bukatarsa bai ta taso ƙwarai da gaske za shi. Yusufu ayyuhas siddiqu, bismillah.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Ya ce Yusufu ayyuhas siddiq, Yusufu abokina, Yusuf me abokina, bayan an ɗauki shekaru ba a haɗu ba. Uzkurni inda rabbika, an manta ta. Yusufu ayyuhas siddiq, Ya je prison yanzu an buɗe masa, tunda ya ce a aika shi, yanzu kuma sarki na buƙatar hillin na matsalarsa, da haka aje duk abin da yake so a bashi dama ya yi. Yanzu ya tafi an buɗe masa prison, ya je ga Annabi Yusufu, ya ce Yusufu abokina, Asjahar Siddiq, Yusufu abokina mai gaskiya, mutumin kirki, mutumin arziki, yanzu ya fara zigawa Annabi Yusuf. Ka san kana da buƙata sai ka ziga mutum. Duk duniya ba wani sai kai, ai in ba kai ba kaza kaza, ai in ka mutu a garin nan mu ma mun zama matattu, idan babu ku allaji a garin nan yanzu ya zami, haba yallaɓai, ai ku ne, daga ku babu wani kuma sai ku din. Yusufu ayyuha Siddiq, Yusufu kai mai gaskiya, mutumin kirki, mutumin arziki, abokina, mutumin kaza, mutumin kaza, yana ta ziga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Ya ce aftina, ba mu fatawa irin wacce kai mana a baya. Ita kuma fatawar fi saba'i bakaratin, akan wasu shanu ne guda bakwai aka gani a mafarki. Simanin waɗannan shanun suna da ƙiba, ya akulu hunna saba'un ijafun, akwai ramammu guda bakwai suna cinye su. Wa saba'i sumbulatin, akwai kuma wato zangarniya na hatsi su kuma guda bakwai, kudirin ɗanyu ne waɗanda yake kuma wa ukara, kuma akwai wasu guda bakwai daban ya bisatin, su kuma a bushe suke. Kamar yadda na faɗa muku, kamar busassun su ma su suke cinye mai ɗanyin. Ba mu labari yadda ka ba mu labari rannan, amma ya manta wani abu guda ɗaya. Annabi Yusuf bai fara ba shi labari rannan ba sai da ya masa wa'azi. Bayan sun kawo masa bayani, ya faɗa musu waye shi, kuma ya ci gaba da ya musu mai wa'azi, sai da ya ɗora su akan daidai na shari'a kafin Annabi Yusuf ya ba su fatawa. Kuma ce qudiyal amru allazi kuntum fihi min tastaftiyan, ya ce fatawar da kuke faɗa Allah Ubangiji ya hukunta komai. Yau gashi mutanen nan sun zo, yana kuma tambayarsa a bashi fatawa akan wannan. Ya ce in aka yi haka la'alli ta yuni arji'u ila nas, zan koma gurin mutane, zan koma gurin mutane, la'allahum ya'lamun, ko za su zan suna da ilimi su san me ya faru. Sarki ya yi mafarki, ni kuma na zo don ka fassara mafarkin. Al'umma sun faɗi, masana ilimin mafarki sun faɗi, sarki bai samu nutsuwa ba, kai ne kaɗai za ka iya ba da fatuwar da a samu nutsuwa. Yanzu ana da buƙata da ilimin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Shi yasa Allah ke cewa kazalika yajtabika rabbika, saboda hakan ne Ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka, kuma ya karantar da kai min ta'awilil ahadith, na fassara mafarki. Shi yasa ilimi na da amfani. Kada ka taɓa zama a duniya a ce wai kai baka san komai ba. Ilimi na da amfani. Ya ce ka bani labari, in ka ban labari zan koma gurin mutane, la'allahum yarji'un, la'allahum ya'lamun, ko sa koma su yi ilimin fahimtar abin su san gaskiyar fassara da mafarkin. Fassara da aka ba sarki bai gamsu da ita ba. An gaya a sarki mafarkin su bai da fassara, amma na san ka san fassara mafarkin. Lokaci yayi, wannan lokacin da ya shine lokacin fitowar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Ga abubuwa sun faru, ga manyan gari sun kwafsa, wa'annan abubuwa sun faru, an yi mafarki ana buƙatar hilli. Ga wancan mutumin yanzu ya tuna ba yanda za a yi, wadda ba da umma yanzu ya yi tunani, ya koma gurin Annabi Yusuf. Lokaci ya yi, menene zai faru? A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu ci gaba da faɗin menene ya faru tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da kuma wannan mutumin da ya tsira daga ciki, da kuma haɗuwarsa da sarki, da kuma abubuwan da za su faru. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Kamar da kai bayani da farko, kamar tsari ne na rayuwa. Kamar lokacin da yake ce ma sarkin giya ya tuna mishi cewa fa yana nan a prison. To ina gani kamar ba wai ba shi da imani ba ne, amma kuma ya yi amfani da kamar a tuna ma sarki cewa.
Fa yana nan. Maimakon ya jira al'amarin Allah, kamar yadda a ƙarshen abin ya faru. To ina ganin kamar darasi ne ya kamata mu ɗauka cewa kar ka dogara wai da wani akan cewa zai maka wata fa'ida a rayuwa. Amma lokacin da al'amuran Allah ya kasance, sai ya kawo sanadi daki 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 har ya kawo ƙarshen al'amarin. Su ina gani kamar abin nan darasin da za mu ɗauka kenan daga.
Haka ne, darasan suna da yawa. Idan mutum ya ce na kallon suratul Yusuf, darasin na da yawa, darasi ne na rayuwa. Shi yasa ba kai saka kare darasan ba. Yanzu da zan dawo shekara wata shekara in zo mu ƙara fara farkon karatun suratul Yusuf, sai ku ji baki ɗaya ma kamar ma ba a taɓa karanta ta ba. Ni kaina da nake karantawa sai na ji inda ka sani ma ba taɓa karanta ta ba, saboda daga wannan shekara zuwa shekara wasu darussan kuma sun fara ƙara faruwa na rayuwa, wanda cikin surar kuma akwai mai hilli na darasin. Shi yasa aka ce da ku darasi ne na rayuwa ga baki ɗayanta. Wato mun ɗan yi magana kwanakin baya, lokacin ina ganin jiya ne ko shekaran jiya, akan inda yake cewa uzkurni inda rabbika. Wato ɗabi'atan ba ambatansa ba ne da sauransu yake fito da mutum, amma ɗabi'a ta ɗan adam kana buƙatar mutum wajen cimma buƙatu na mutane, duk da ba da shi ka dogara ba. Ko yaƙi aka fita ana buƙatar mutane. An ce qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum, ku yaƙe su Allah ya azabtar da su da hannunku. Ka gane? To wani lokacin hannun ɗan adam ana buƙatar sa. Zaka zo ka ce da ni ɗebo mu ruwa, amma fa wa yake kawo ruwa? Allah ne. Zan fita in nemi abinci, in na samu abincin wa ya bani abincin? Allah ne. Ka gayawa ne a yi masa magana, wannan normal magana ne, a gayawa sarki ya faɗa min me magana, a faɗin magana ta a wurin sarki, sarkin ba zai iya fito da ni ba, wannan mutumin ba zai iya fito da ni ba. Amma ɗan adam yana riƙo bil asbabi, duk inda ya gaza riƙa sababin. Kuma kamar yadda Allah ke nuna mana shine mu kuma fahimci cewar fa Allah fa shine kokuwar komai kawai. Babu wani ɗan adam a duniya da ya isa ya warware maka me matsalar ka, ba a yi shi ba, kowane mutum da gani a duniya. Amma zai iya zama mai sababi, shi kuma zamansa sababi ba ya nuna shi ya abin ba, a'a Allah ne ya yi. Da haka mu riƙe Allah mu tsira. Bari mu karanta muku aya. Alaysa Allahu bi kafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce Allah bai ishi bawansa ba. Ta baka buƙatar kowa in kana da Allah. Allah Ubangiji mana jagoranci. Na'am mala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wani ya ce, "Dalla malam, ina neman bayani." Ya ce, yaya hukuncin mutumin da ke azumi amma baya sallah a cikin lokaci, waɗansu lokutan ma baya sallah, me matsayin azuminsa?
To sallah dai shari'a ce, shi ma azumin shari'a ce mai zaman kanta. Idan kana azumi ba a so a ce kana aikata laifuffuka kuma tsakani da Allah. A ce kuma kana azumi kana wasa da sallah, ai ka gama yi wa azumin ka rauni. Domin an ɗaure shaidanu kuma kai kuma me ya faru gare ka? Akalla kafin azumi muna da ɗan dalili za mu kawo cewa wallahi shaidan ne, ka san sharrin shaidan. To kai kuma yanzu ba a azumin, kai kuma me yake faruwa a ce kuma kana wasa da sallah? Ala ayyi halin ba na cewa bai da azumi, amma kuma azuminsa ya samu rauni, kuma ya yi rauni, kuma ladan da zai samu gaskiya zai zama ɗan kaɗan ne akan wanda ya riƙe ibada kuma ya zo na yi da gaske a lokacin azumi. Allah ya samu gani.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, Allah malam, menene hukuncin sallan da nake bin limami, sai limamin ya zauna tahiya, shi kuma sai ya miƙe, sai bayan ya miƙe da ya ga liman ya zauna sai ya dawo ya zauna, shin in sun yi sallama zai yi ba'adi ne?
Na biyu ya ce suna cikin sujadan ƙarshe sai suka ji kamar liman ya miƙe, ashe liman bai miƙe ba, su suka tashi suka zauna, sai daga baya suka ji liman ya dawo ya zauna zaman ƙarshe, shin shi ma sujadan ba hadi ko kabli?
To wancan magana taka da ka faɗa da farko, wanda liman na cikin tahiya kai kuma ka miƙe sai kuma ka dawo, abin da yake a Malikiya shine liman na ɗauke a mamu wayannan kurakuran da kai, da haka babu komai a kanka. Sai dai idan kana bin maza ba ta Ibn Hazm Zahiriya kenan, shi a wurinsa idan ba'adiyya ko ƙabaliya ta kama mamu shi ta kama, da haka sai yayi, amma a wurinsa ne. Amma a Malikiya abin da muka ɗauka shine liman ya ɗauke maka. Na biyu, liman na cikin sujjada kai ka ɗago. Ta faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sama yayi yana sallah sai ya jima a sujjada. To so sahabbai suka tsorata, ɗaya daga cikin sahabban ma sai ya ɗago kansa, da ya ɗago sai ga yaro ne akan wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma manzon Allah baya so ya ɗaga saboda yaron nan kada ya ji ciwo, shi yasa manzon Allah ya ɗauki lokaci a haka. Amma kuma bayan an idar da sallah ba a umarce shi da sai yayi ne ba'adiyya ko kuma yayi kabaliya ba. Da haka a wannan yanayin idan kun ɗago kun ɗauka cewa liman ya ɗago, to yadda ka'ida take ta shari'a, idan kuka tabbatar bai ɗago ba sai ku yi maza maza mai ku koma ku bi shi kamar inda wancan mutumin yayi, shi ma babu komai, liman ya ɗauke muku wannan. Kenan ba za ka yi ba'adiyya ba, ba za ka yi kabaliya ba, wallahu a'lam. Na'am.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah malam, ina neman ƙarin bayani. Ya halasta mutum ya matarsa da ta rasu wani sadaka ko wakafi na sadakatar jariya, kuma in za a yi da me za a yi shi?
Mu ba ma cewa a'a, duk inda mutum ya ce zai sadaka gaskiya ba ma cewa da shi a'a, muka ce kai sadaka. Zamanin Umar bin Khattabi mutanen Sham sun zo sun ce suna so su rinka zakar dawaki. To manzo Umar yake ce da su, manzo Allah ya ce babu zakka ta dawaki a zakkan mutum, kenan ba za a fidda zakka ta dawaki ba na abin hawan mutum. Aliyu dan Abi Talib na gurin sai ya ce da shi ka ƙyale su, in mutane suna son su yi aikin alheri ka bar su su yi. Da haka duk mutumin da zai wa matarsa waƙafi ya mata aikin alheri ya sauransu, gina ganin zaman ya yi daɗi, da haka ya yi ta babu komai, Allah Ubangiji zai ba su lada. In ladan bai kai gare ta ba zai kai gare shi. Ana fata an fahimta, Allah mana jagoranci. Amma dai kada ya fasa ya yi domin alheri ne, kuma alheri ba a so a fara shi kuma a ce akwai wata fatuwar da ta sa aka ƙi. Da haka ai ladan sai ya je gurin wani, ko shi ko ita. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, wajibi ne sai wanda ya kira sallah zai tada ikama, kuma a ja hankalin mutane da masallaci bai cika ba suke tada wani sahu a waje.
To Allah Ubangiji ya sa mu gane, ba dole ba ne wanda ya tada ya kama, wanda ya kira sallah ya tada ya kama ba. Ina fata an fahimta, ba dole ba ne wanda ya tada ya kama, duk da akwai hadisi man azana fa huwa yuqim da sauransu, amma dai hadisin da ba su inganta ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da yana da kyau a ce wanda ya kira sallah din ya tada mai iqama. Wasu malamai suke cewa shi al-imam shine wanda yake amlaku bil iqama, shi kuma mu'azzin amlaku bil adhani. Kamar shi ladan shi ya mallaki kiran sallah, zai kira sallah lokacin da ya so, amma ta da iqama kuma liman shi zai ce lokacin ta yayi. Amma dai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan dai ladanan nasa su suke kiran sallah kuma su suke tada mai iqama. Wannan shine gaskiya abin da yake ma'arufi ne, su kira sallah kuma su tada mai iqama, domin ita kanta tada iqama ma kiran sallah ce. Shi yasa a can aka ce baina kulli azani ne mai salatu. Kuma Abdullahi bin Umar ma a wani hadisi na Abu Dawuda yake cewar mu ba ma ma zuwa masallaci mu yi alwala sai an tada iqama, lokacin muke alwala ma sai mu shiga masallacin. Domin mafi akasari akan tada iqama kuma a ba da dogon lokaci kafin wannan, kafin a yi sallah. Shi yasa manzon Allah wani hadisi da Imam Bukhari ya rawato yake cewa idza qimatu sala fala taqumu hatta tarawni kharajtu. Idan aka tada iqama sallah kada ku miƙe sai kun ga na fito. Wani lokaci aka tada iqama manzon na cikin magida sai ya zauna, sai a zauna bayan an tada iqama ana jiran fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma wasu sahabban ma sai an tada iqama sai su fara yin me alwala kamar inda yake cikin wannan hadisin da makarantu. So babu laifi, amma duk a wannan gaba da muke faɗa za ka tarar shi a limami Abin da ladan wanda ya kira sallah shi yake tada me? Iqama. Amma idan wani ya tada iqama ba ladan ba, ya zama da umarnin wa liman ne, wannan babu laifi. Domin wasu malamai sun ce dama shi liman shi ya mallaki me tada iqama, wallahu a'lam.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, tambayan sakar matsalar ganin wata ne. Ya ce akwai wata 'yar uwarsa wanda aurenta na fari mijinta da an ce an ga wata suke ɗaukan azumi. Bayan sun rabu da wannan mijin, mijin da ta aura yanzu shi kuma sai ya ga wata ba sai an gaya mishi ba. To ita kuma ta saba da wannan sunnan sai an faɗi an ga wata ta ɗauka. So yanzu ta zo ta ɗauki azumi da aka sanar an gani, shi kuma wannan mijin ya ce mata in har ta ɗau wannan azumin sai ya karya mata wannan azumi. Me matsayin azuminta?
Azumin tana nan kuma bai isa ya karya ba, domin azumi ba ita ba shi ake yi wa ba, Allah ake ba. To kuma biyayya ake gare shi. Ai shi azumi ma bai da alaka da shi, azumin farilla bai da alaka da shi. Shi yasa a ka'ida ta shari'a idan mutum ya ga wata ba a yarda ba, don za ka iya ganin wata ka je ka gaya sarki ko shugaba, ka zo ka ce fa ka ga wata kirikiri, sai kuma aka ce ba a yarda da ganin watan ka ba. To sai malamai suka ce kai wajibi ne sai ka azumi tunda ka ga me, amma matarka ba za ta yi ba da yayanka, za su jira sai lokacin da shugaba ya ne ya sanar. Ina fatan an fahimta, domin ka fahimci cewar yanzu ka ga wata ba a yarda da shi ba, kai kaɗai ta shafa, har matarka ba ta shafe ta ba. To da ka ibada na mace nata ne tsakaninta da ubangijinta, ba ta da alaka da shi. Da haka a matsayinta na mace idan ta yi wannan azumin ya ce sai ya karya, to ita kuma za ta yi imtina'i, iya imtina'i ta tabbatar bai sadu da ita ba. Amma in ta ga zai cutar da ita ko za a samu rashin rai ko abin da ya kamata haka, to sai ta yadda, wal ismu alaihi, zunubin na kansa. Ina fata an fahimta. Ita kuma bata aikata laifin me komai ba, an yi takura ta ne, ikrahi ne, kamar wanda aka kama shi da ƙarfin tsiya aka dura masa me abinci ko aka dura masa ruwa, azumin sa nan, azumin sa nan, ba abin da ya samu azumin sa. Ta haka jahilcin mai jahilci ne ya ɗauka zai iya takura mai azumi da ƙarfin tsiya ya karya masa azumi. Ai ba a karya azumi da ƙarfin tsiya, domin duk abin da ka yi shi da ƙarfin tsiya azumin yana nan. Azumi na karya ne in akwai zaɓi na me na mutum. Ina fata an fahimta. Kamar mace ce tana kwanci aka sanya mata magani aka sadu da ita, azumin ta nan, ba abin da ya samu azumin ta, domin babu ta'ammudi daga gare ta, ba da gangante ba, bata kuma san da shi ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala ala.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, don Allah me hukuncin wanda suka je kallon ƙwallo ba bari sun shiga wajen kallon ba, saboda an ce sai mutum zai sai abu za a bari ya shiga. To kuma wajen sayar da kayan maye ne, giya, to sai da suka biya kuɗin giyan suka shiga amma ba su sha ba. Me hukuncin?
Ya zaka ce ba su sha ba? Allah ku daina faɗin magana.
Abin da ya rubuta ne.
A to abin da ya rubuta ake bashi labari. Ya je gidan giya kallon me? Kwallo. Kuma aka ce ba zai kalli ƙwallon ba sai ya sai giya, kuma ya sai giya. Malamai da Allah ku daina faɗin maganar nan. Shi dai ya san me ya saya. To haka giya take, da wanda ya saya, da wanda ya sha, da wanda ya dakwanta, da wanda ya duk ana haɗe. Kuma akan bal ƙwallo yanzu sai ka yadda ka je sai ka sai giya, ka sai giya. Allah malam bunna.
Ne ce assalamu alaikum.
Ya ƙara rubuto takarda ya faɗi gaskiya.
Ya ce malam, dan Allah menene haƙƙin iyayena akan matata?
Haƙƙin iyaye akan me?
Matarsa.
Iyayen da suka mallake ka, ai da dukiyarka da komai hana da haƙƙi.
Eh.
Iyayenka kan matarka su suka haife ka ai, kuma sun isa da kai. Za su baka umarni in bai saba shari'a ba sai ka bi. Za su hana ka abu in bai saba shari'a ba sai me? Sai ka bi. In kuma matarka tana ƙaunar ka dole ta so su. Amma ka gane iyayenka ba iyayenta ba ne, tana da nata iyayen. Da haka kai kuma tana da iko 100% a kanka sai inda shari'a ta hana su. Wannan shi ne. Kan nan kuma za ta mutunta iyayenka, domin in ta zagi mamanka sai ta ce ka sake ta, me za ka yi? Dole ka sake ta. In ta zagi Babanka ya ce a sake ta, mai zai faru? Sai a sake ta. Idan kuma tana kallon za ta zagi mahaifinka, ko mahaifin ya ce ka sake ta, ba za ta saku ba, kai ka sani ai dama ta riga ta fassara waye kai, matsayinka a wurin iyayenta. Da haka iyayenka suna da matuƙar muhimmanci, ina fata, amma ka gane ba iyayenta ba ne a shari'a. Da haka ba su da haƙƙi 100% irin wanda iyayenta da suka haife ta suke da shi. Amma fa suna da iko da kai, kai kuma kana da iko akan matarka. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wannan na ƙarshe ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam Allah ya ƙara albarka. Ya ce dalla malam yana neman barar addu'a a wurinka akan Allah ya sa ma rayuwar shi albarka.
Amin, amin, amin.
Ce shi architect ne kuma yana ɗan buga-buga. Har ya ba da ₦5,000 ce a sa asusun masallaci fi sabilillah.
Ba malam ba.
Ba malam aka biyo ba, asusu ya ce ya yi daidai.
Ok, to. Kuna ji ko? Yana son malam ya masa me? Addu'a. Allah ya biya masa bukatarsa, amma ga 5,000 a sa asusun me?
Masallaci.
Masallaci. Kun ji ne? To Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Allah biya masa bukatarsa. Ɗazu ma wani mutum ya same ni a waje ya ce da ni, Malam Idris, da Allah kamar addu'a, akwai sana'a ta alheri da ya sa a gaba, yana fatan Allah ya biya masa ne bukatarsa. Shi ma ce idan bukatarsa ta biya yana so ya zo ya ba masallaci miliyan 2, shi ma ba malam a ciki. To Allah Ubangiji duk gaba ɗaya biya muku bukatunku, ya sanya alheri a ciki.
Ma sa Hafsa addu'a.
To ya sanya alheri a ciki. Waɗannan da suke da wannan bukatun Allah ka biya musu bukatunsu.
Amin.
Wannan da ya ba da 5,000 masallaci, Allah Ubangiji ya sanya alheri a cikin dukiyarsa, kuma Allah ya biya masa bukatunsa. Wancan mutumin da ya ce zai kawo miliyan 2, ya Allah ka cika masa burinsa. Allah kuma ka sa shi ma ya ɗauki darasi a cikin suratul Yusuf cewar bayan fa buƙata ta biya kada ya manta alkawarin me da ya na masallaci. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala biya kowa bukatunsa. Akwai wata Hafsa, kanwar shi Bukar Girema ne, ba ta da lafiya sosai, da Allah ita ma muna fatan Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya kawo mata sauƙi kuma ya tada kafaɗa. Waɗanda ba su da lafiya duk inda suke musulmai, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗanda suke cikin kunci na rayuwa Allah ka yaye musu. Waɗanda suke buƙatar aure ba samu ba Allah ya ba su. Masu mata yara da suke so su aurar da su ba samu mazaje ba, Allah Ubangiji ya kawo mazaje. Na san jama'a ba za ku wasu ba su bani ba, amma duk manya da suke da 'ya'ya mata akwai damuwa. Kaga kana da 'ya mace a zaune babu mijin aure, malamai akwai damuwa. Muna roƙon Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya kawo musu mazaje na kirki.
Har su maza.
Mazajen da suke buƙatar aure su ma Allah ya ba su. Waɗanda suke da buƙata ta alheri Allah ka biya musu buƙatunsu. Fituntunu manya da ƙanana Allah ka yaye mana. Sharrin ɓarawo, mugun mutum, ɗan fashi, kidnapper Allah ka yaye mana. Ƙasar da muke ciki kuma ya tabaraka wa Allah tabaraka wa ta'ala ka sa mu zauna lafiya.
Amin.
Bala'in da ke afka a kanmu yau da gobe Allah ka cire mana shi.
Amin.
Allah ka da mana da zaman lafiya mu da wacce ma ta fita zaman lafiya da. Ya Allah, duk ran da za mu bar duniya Allah ka sa mu bar duniya muna cikin musulmi, kuma Allah ka sa mu gidan aljanna.
Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.